To Yalo, gashi an kawo ka hedikwatar 'yan sanda, ana zargin kana cikin daba, cikin mutane da suke
Ba zargi ba ne wannan.
To.
Ina cikin daba.
To.
Ina sata.
To.
Ina yin kidnapping.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Najeriya sun kashe 'yan bindiga masu tarin yawa, sun kama wasu daga ciki. Kamar yadda a yanzu haka ka biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za mu saka maka bidiyon ka ji yadda lamarin ya kasance. Inda a yanzu haka mai sauraro ka san cewa rashin tsaro ya yi yawa a ƙasar Najeriya, domin a yanzu haka kullum sai an sace mutane kuma an kashe mutane, an yi garkuwa da mutane, inda a yanzu haka an yi nasarar kama wasu 'yan ta'adda. Ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ku ji cikakken rahoton da muke ɗauke da shi a yanzu. Amma kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowar ka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. Sannan mai sauraro kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu yanzu asirin wannan ɗan ta'adda ya tonu, kamar yadda a yanzu haka sojoji sun je sun ragargaji 'yan ta'adda, kamar yadda a yanzu haka an yi nasarar kama wasu daga ciki, wasu kuma an kashe su. Kamar yadda a yanzu haka ka sani mai sauraro, a yanzu haka wannan ƙasa tamu muna fama da rashin tsaro, domin a yanzu haka duk inda za ka zaga ɗari-ɗari ake domin abubuwan da suke faruwa a yanzu haka. Hakan ne sa a yanzu haka sojoji suke iya bakin ƙoƙarinsu domin su ga cewa sun kama 'yan ta'adda kuma sun hukunta su. Kamar yadda a yanzu haka wannan ɗan ta'addan da kuke gani asirinsa ne ya tonu aka kama sa, inda a yanzu haka yana da na sani akan abin da ya aikata. A yanzu haka mai sauraro mutane da yawa suna bayyana ra'ayinsu akan rashin tsaron Najeriya da kuma irin shawarwarin da suke bayarwa akan irin abin da ya kamata a yi domin Najeriya ta samu tsaro. Kamar yadda a yanzu haka mafiya akasarin mutane suna magana akan cewa ya kamata a ce duk wani ɗan Najeriya ya san da cewa a koda yaushe zai iya dabka yaƙi da ɗan ta'adda, domin da zarar kun haɗu da 'yan ta'adda kamata a ce sai dai ku yi ta faɗa da su, domin kuwa ƙwatar rai za ku yi a gurinsu. Hakan ne sa a yanzu haka mafiya akasarin mutane suke tofa albarkacin bakinsu akan abin da ya faru. To mai sauraro, mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon akan abin da ya faru. Kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.